Mu mu je sama sarkin Darazo.
Sashe na 16, ƙaramin sashe na 1 da 4 a cikin baka, da kuma sashe na 17. Cikin wannan iko kuma bayan shawarwari da hukumomi da alhaki na masarautu ya rataya a wuyansu, da la'akari da al'adu da tsare-tsare na zaɓen sarakuna, mai girma gwamna ya amince da naɗinka Alhaji Ibrahim Babayo Muhammad Bababa a matsayin sarkin yanka na masarautar Darazo, kuma mai daraja na ɗaya. Mai girma gwamna ya sake wakilta mu da mu tunatar da kai da sauran sarakuna kan cewa akwai dokoki da ya dace mu kula da su wajen ayyukanmu na mulki da mu'amala da kuma zamantakewa. Akwai kundin tsarin mulki na ƙasa, wato Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Akwai dokokinmu na jihar Bauchi wanda ake aiki da su. Sannan akwai umarni da ƙa'idoji da gwamnati take turawa, take fitarwa a lokaci-lokaci. Muna fata za a kula da waɗannan dokoki, a yi aiki da su, sannan a yi mulki cikin adalci wa jama'ar Darazo. Yaƙinin mai martaba shine a zamaninka za mu samu ƙarin zaman lafiya a masarautar Darazo. Za mu samu ƙarin haɗin kai a tsakanin jama'armu. Sannan kuma za mu samu, in Allah ya yarda, ƙarin arziki da yawaitar arziki. Daga ƙarshe, mai martaba, mai girma gwamna ya ce mu yi maka fatan alheri, mu taya ka murna, sannan mu yi maka addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya ƙara ma basira da ɗaukaka. Allah ya sa a wannan mulki naka, kamar yadda na faɗa, Allah ya kawo mana ci gaba da ɗaukaka da daraja a masarautar Darazo. Daga ƙarshe, mai martaba ya bani takarda. Takarda ce ta shaida da tabbatar da wannan naɗi, kuma ya ce, Your Royal Highness Alhaji Ibrahim Babayo Muhammad Bababa, Emir of Darazo, first class grade.
Allahu Akbar.
Allah mai rahama, mai jin ƙai, mai martaba, zan mika maka wannan takarda da fatan Allah zai ja zamaninka.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau an tabbatarwa mai martaba. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Wannan shine ya tabbatar da kasancewar mai martaba Sarkin Darazo Alhaji Ibrahim Babayo Bababa a matsayin Sarkin Darazo, sarkin yanka mai daraja ta ɗaya. Kuma yayin da muke yin shimfiɗa, aka jawo hankali na To lissafin da muka yi na shekaru 219, ana lissafi ne na jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da ya faɗo shekarar 1806 zuwa 1807. Wannan ne aka yi lissafi, ba kasancewar al'umma a wannan yanki ba. Amma sarauta tarihi ya taso daga jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo daga shekarar 1806 zuwa 1807. To wannan shine lissafi ya ba da shekaru 219. Kuma da wannan muke marhabin da wakilan mai martaba Sarkin Dukku da muke tare da su cikin matakan gaisuwa, ba mu ambace su ba, afuwan, kuma muna muku marhabin lale. To da wannan ne za mu je kai tsaye domin cikakke da tabbatar da wannan naɗi bayan amsar takarda daga jagora na fararen jakadu daga mai girma gwamna Distinguished Sanata Bala Abdulkadir Muhammad CON, ƙaurar daular Usmaniya, wadda ya tabbatar a yau 26 ga watan Oktoba na 2025 a matsayin sarkin yanka mai daraja ta ɗaya, Sarkin Darazo. Kai tsaye za mu je jagoran naɗi.
Allah mun gode ma Allah, Allah mun gode ma Allah, Allah mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode maka Allah. Allah baka nisan kwana, Allah ƙara maka nisan kwana, Allah baka nisan kwana.
A'a, zo mana dallaji. Ci gaba kawai. Ka zauna kawai, zauna. Zai karanta tarihi.
To a gurguje, ana naɗa mai martaba Sarkin Darazo Alhaji Ibrahim Babe Muhammad Bababa mai daraja ta ɗaya. An haife shi a garin Darazo ranar 10 ga wata da Allah banda fada. Ran 18 ga watan 10 1977 ya yi makarantar firamare a Jiyari Primary School a shekara 1880 zuwa da 86. Kai. Ya yi Federal Government College Dubano a Ogun State 1986 to 1988. Mai martaba ya tafi kwalejin nan ta Bauchi Unity School 1992. Allah ba shi dama, ya yi ta ƙoƙari, dama bai zauna ba sai jona digiri gadarar din mai gadara a University Maiduguri. Allah ya sa ya fara ya gama daga 1996 zuwa dubu. Ya samu shaida ta Bachelor of Arts, History and International Study. Then again ya je Masters on Industrial and Anti-Labor Relation a 2008-2011. Mai martaba ya fara aiki da ƙaramar hukumar Darazo a shekara ta 2000 a matsayin executive officer. Saboda girma da ake kakkarawa da karatu da aka yi, har ya kai matsayin Director Admin and General Services. Cikin hukuncin Allah, ranar 23, ranar 26 ga watan 3 na 2024, Allah ya nufe shi da gadon gidansa a matsayin hakimi. Yau kuma Allah ya taimake mu, yau din ma 26 ne, amma ga watan 10, sai kuka ga 26, 26, 26. Alherin mai martaba ne, Allah ya tsara haka. Cikin tafiyarsa ya halarci gurare da kwasa-kwasai da seminoni babu iyaka.
Ni kwanta na gode wa Allah, na gode wa Muhammadin Rasulullahi.
Karramawa a wurare da dama, ciki har da wadda Amana Newspaper ta bashi. A cikin ayyukan da ya yi shine mai kula da harkokin masarautu a ƙaramar hukumar Darazo, sannan yana kula da harkokin 'yan yi wa ƙasa hidima. Har yau da Allah ya nufa aka tabbatar masa da matsayin mai martaba Sarkin Darazo na farko.
Jikan Abdu, ba dan kai ba da ruwa ya ci mu.
Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi, Kauran daular Islamiyya, Allah saka masa da alheri, Allah sa albarka a cikin abin.
Da muke yi, Allah taimaki mai martaba, Allah kada hau.
Bare yau kai ne sarkin Darazo Muhammadu Abasama.
Tarihin mai martaba wanda ake da yau.
Kai ne sarkin Darazo Abdullahi.
Ubangiji Allah ƙara shekaru masu yawa, Allah sa albarka.
Kai ne sarkin Darazo Muhammadu Dan Yaya.
Jama'a, ana naɗa mai martaba.
Yau kai ne sarkin Darazo Adamu. Kai ne sarkin Darazo Usman Mai Kabi. Yau kai ne sarkin Darazo Ahmadu Jambande.
Sarki yanka mai daraja ta ɗaya.
Yau kai ne sarkin Darazo Muhammadu Ashimba. Yau kai ne sarkin Darazo Hamza Mai Karamba. Yau kai ne sarkin Darazo Ibrahim. Yau kai ne sarkin Darazo Muhammadu.
Wata goma sha bakwai ne Allah ya ma kyauta, ya ƙara maka kyauta, ya ƙara maka kyauta.
Kai ne sarkin Darazo Usman Magajin Abdu. Yau kai ne sarkin Darazo Muhammadu Bababa.
Darazawa, ci gaba da addu'a.
Alaji kansa. Alazo mutuwa hutu ne.
Ubangiji Allah ya biya mana
Jama'a, buri ya cika.
Kar mai mutunci, mu gode Allah, mai ta addu'a, mai sallah, mai
Sai da na kawo su sarki na 13.
Ba abin da ya saura sai roƙon Allah. Duk abin da ba yake yi, mai martaba, Allah ya yi maka kuma ya yi mana Darazawa. Wanda suka zo don wannan hidima, Ubangiji Allah ka biya su da alheri, kowa ka saka masa da mafi alkyan alheri. Ubangiji Allah, duk abin da kake.